Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shiri na Mata a Yau. Ina muku salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaya daga cikin tambayoyin da suke damun mu a ranmu dangane da gado a rayuwar 'ya mace shine, shin wane irin tasiri gado yake a rayuwar 'ya mace? Shin me yasa ake samun bambanci maimakon daidaito wajen raba gado tsakanin mace da namiji? Shin wane ƙalubale 'ya'ya mata suke fuskanta wajen shiga harkar gado da dai sauransu? Wannan batu da kuma saura da suka shafi harkar gado su ne yau maudu'in da za mu ɗauka a cikin ƙayataccen shirin nan kuma ingantaccen shirin nan na Mata a Yau. Kamar yadda kuka sani, Mata a Yau shiri ne wanda ke duba da rayuwar 'ya mace, zamantakewata, sana'o'inta da kuma matsalolin da ke ci mata cikas a rayuwa, da kuma duba hanyoyin da za a iya samo bakin zaren don nema mata mafita. Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, sunana Binta Suleiman, kuma a yau ni zan jagoranci shirin. Ga 'yan uwana kuma wanda za su taya ni jagorar wannan shiri. 'Yan uwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Amin alaikum salam.
Salam rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuhu.
To, kamar yadda dai aka saba, Mata a Yau kafin ma mu shiga cikin maudu'i na ranar, mukan ɗan yi tattaki mu duba wai me ke faruwa ne a gari. So za mu ɗan leƙa harkar jarida me suke faɗi ne.
Mhm.
Na zo muku da wani labari wanda yake yana da kusan ɗan taɓa zuciya gaskiya.
Mhm.
Labari ne wato na wani Malam Musa a garin Tsafe,
Zamfara kenan.
Zamfara ko?
wato jihar Zamfara.
Mm.
Shi Malam Musa a garin Tsafe ya yanke wato shekaru 23 yana zaune da matar da jikarsa ce ta jini.
Inna lillahi wa inna
Inna
A cikin
ilaihi raji'un.
lillahi
shekara 23 ɗin har an samu 'ya'ya 8. To da hukumar Hisba ta leƙa ta ga cewa wannan aure ya haramta a musulunci, sai aka kai su wajen kwamiti na shura na Zamfara.
haka.
Suka bincika aka gaya musu cewa to su rabu. Da suka ƙi rabuwa sai kotu ta raba auren ta ƙarfi tsiya.
Mhm.
Su dai har aka raba su dai ba su yarda cewa wannan aure nasu ya haramta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kun ji tsoho da gigi.
Lalle dai kam.
Da gigi.
Yo, ba gigi ba.
Inna lillahi.
Eh to a ce tsohon gigi.
To ba ilimi ne ko ƙwaya? Saboda in dai kana da ilimin musulunci ai ka san cewan jikar ka dama ai jikar ka ce ba ta aure ba, ko irin wasan nan da
A shi ne ma of course.
Wallahi.
ake na kaka da jika, ko shi sa ya ɗauka gaske
Kai ina, a
To
ne.
ina.
ai kuwa ya yi nisa wannan wasa.
Wannan kawai blatant rashin ilimin addini ne.
Wasa ya yi nisa. Wato wannan maganar naki ni sai tuna min same case ya faru kwanan nan, aka fitar da hukuncin a Saudiya.
Rashin ilimi ne.
Wani wanda ya auri matar baban shi.
To,
Wato ba a ma san cewa matar baban shi shi ma ya aura ba har sai da irin dai coincidence ya tashi ta zo gida gaishe da family.
subhanallah. Eh.
Sai uban yake
A sai dai tsohuwar matar baban shi
Ok,
cewa
ko?
amma su wannan ba su sani ba.
ba a sani ba, sai uba yake cewa ai wannan matarsa ce ya taɓa aurenta.
Mm.
To dole auren ya rabu.
La illallah Muhammadu
To ai dole dama a rabu. Ya za a yi maka auri jikarka?
Eh.
Ai wasu mutanen kin gane har da son zuciya a ciki. Kuma wannan gari na Tsafe, Zamfara State, bana
A son zuciya ne ma wannan, ba wani abu.
Mm.
manta lokacin farko irin za a tura ka bautan ƙasa ɗin nan, daga baya ka canza. Dole dai wannan garin aka fara tura ni.
Mm.
Na je na yi abin nan a can documentation, daga baya na zo na canza
Mm. Allah sarki. Mm.
Kai, wannan dai
wani garin da na ga dama. Wato garin akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina ga ya kamata a ce mutane tunda abin har ya bazu kowa sun ji an ce gani ga wani shi wani tsoron Allah gaskiya.
Mm. Mm. Ya ishi wani tsoron Allah.
To ni ta mahangar da nake gani shine akwai ƙarancin ilimi.
Mm.
Sosai
Shi ne kawai.
Gaskiya.
Saboda idan yana da ilimi na
sosai.
Mm.
addini nake nufi, duk wanda ike musulmi ya waye gari yau kansa ya samu kanshi musulmi, to
Ƙwarai da gaske.
Mm.
ya san jika wanda ko ya haifi ubanta ko ya haifi uwarta, ya san kwata-kwata ba mata aurensa ba ce.
Gaskiya. Mm.
To wani lokaci kamar yadda ake ce watakila akwai son zuciya, dan akwai abu da yawa da ake na son zuciya sai ka take addinin kai abin da kake so
Kana sane.
Ina
Mm.
da sani, sai an yi magana ka ce kai baka sani ba.
sane.
To kin ga da suka sani din ma ana cewa ai ba ma sai an ce kotu ta raba auren ba, ai ba sai an je kotu ba gaskiya.
Mm. Mm.
Kana sani sai a haƙura.
Duk da an gaya musu ai ci gaba suka yi da zama har sai da kes ya je kotu.
Eh, sai dai matsayin 'ya'yan ne ban sani ba a wani. An faɗi matsayin 'ya'yan?
Gaskiya dai ni ma tunanin
Gaskiya ba a yi
A wannan
da nake ta yi kenan
bayani ba wannan
ai matsayin
wallahi.
kuma ai sai daga baya.
'ya'ya kuma sai alƙali ne zai, shi ne zai hukunta.
Eh, abin da musulunci ce matsayin 'ya'ya.
Amma ni gaskiya ba wani abin nan, kawai wannan abu
Kai.
tsantsan rashin ilimin addini ne, jahilci ne kawai.
Jahil. Gaskiya.
Ƙwarai, tabbas.
Gaskiya.
Jahilci ne kawai da kuma rashin tsoron Allah. Son zuciya, akwai son zuciya, amma tsoron Allah dole ya take son zuciyanka, sai dai in tsoron Allah ka bai kai mizanin da ya kamata a ce ya kai ba a matsayinka na ɗa musulmi.
Gaskiya.
Ba ilimin addini ba, ba ilimin boko ba, kowanne ya haramta mutum ya auri jikar shi.
Sosai kuwa.
Ai babu ma hankali a ciki.
Gaskiya.
Son zuciya tsantsa.
Saboda haka rashin jahilci ne da kuma rashin tsoron Allah.
Babu kam gaskiya. To, kin san ni wato muna wannan magana sai na tuno a lokacin da muka yi hira da Hajiya Atine, shugaban zaurawan Kano ɗin nan, ta kawo wata shawara, duk da cewa ba wai ita ta fara bayarwa ba, dama dai yawanci mata da suke gwagwarmaya akan nemo haƙƙin 'yan uwansu mata suna maganan cewa harkar aure ya kamata a samu wata ministry ko wani agency ko dai wani hukunci wanda duk auren da za a yi sai an tace shi ma ya halatta a musulunci
Gaskiya.
Wallahi.
kafin ma a ɗaura shi. Domin gaskiya kamar yadda Aisha ta faɗa, ita ma ta ga wani misali, gaskiya in dai irin wannan yana faruwa, Hizba bata gano ba har sai bayan shekara 23.
Sosai.
23 fa.
Ai kin ga ɓarna an gama
To ai Anti Binta suna ƙoƙari ma Hizba,
An riga an gama,
aikata ta.
kin gane suna ƙoƙari Anti Binta, abubuwa sun musu yawa.
ai ko wata ɗaya aka yi ai an yi.
In zaki lura Hizba nan ba iya hukuncin aure suke yi ba. Su ne kamen waɗanda aka kawo daga wani gari.
Ai shi
Amma wanda
Su ne
sa ake
Aisha,
bincike, su ne mai
cewa a
wanda suka kai ƙaran,
abubuwa suna
raba aikin, a raba, a ɗauke wa Hizba
eh, wanda suka kai
a kawo wani wajen
wannan, ko a raba Hizba ɓangaren aure ya zama na strictly ɓangaren
daban daban ne yawwa.
wanda suka kai ƙaran ba su sani ba shekara 23 baya, ba su san cewa jikarsa.
aure. Wai su ma sai daga baya suka gano.
Ai su ma sai daga baya baki ji ba?
Kin san abin da wannan abin ya nuna?
A'a, na ji, amma after 23 years.
Waye ga 'yan ba ruwa na? Wannan ai su ne 'yan ba ruwa na ɗin.
Wallahi sai daga baya aka sani.
Dan Allah bari in ɗan faɗi wani abu a gurguje. Abin da wannan abin ya nuna da shi da kuma labarin da Aisha ta bayar ya nuna cewa a wurin ɗaura auren ba su cika gaba ɗaya sharuɗan da suke binding kafin a ɗaura aure ba.
Sosai. Sosai, sosai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Saboda bincike yana cikin manya-manyan major abubuwan da
Major one ma.
Gaskiya.
dole sai an yi shi
Kafin
Kuma waye waliyansu?
kafin a ɗaura aure da kuma
Ina
Waye
walici.
waliyai?
waliyansu?
To kin gani? So sun abin nan sun riga sun take wannan sharuɗan.
Akwai dai lauje cikin naɗi.
'Yan uwa,
maganar dai da kika faɗa ne, haka ne wallahi.
bari mu shiga cikin shirinmu na yau gadan-gadan.
To.
Kamar yadda na faɗa da farko, masu kallon mu, yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine gado a rayuwar 'ya mace. 'Yan uwana, kun san dai harkar gado, musamman idan aka ce 'ya mace, abu ne mai tasiri sosai a rayuwarta.
Mm. Mm.
Yawanci idan aka ce menene ma gado, akan ce ai zancen gado baya tasowa sai an samu mamaci.
Haka ne.
Mm.
Sai mutum ya mutu ya bar dukiya, sannan ake ganin cewa abubuwa guda huɗu sun wajaba a kan shi. Na ɗaya dai, duk wanda ya mutu za a binne shi.
Haka.
Saboda haka a cikin abin da ya bari za a cire abin da za a yi hidimar binne shi da kuma watakila ko zaman makoki da sauransu. Sannan kuma in za a tambaya in yana ana bin shi bashi, za a biya mishi bashi. Sannan ko ya bar wasiya, za a duba wasiyar nan. Sannan daga ƙarshe abin da ya rago ya rara shine za a yi maganan rabon gado. Kuma gado shi ba abu ne wanda yake za a ce ra'ayi ba ko kuma son rai.
Mm. Gaskiya.
Dole ne a ƙa'idar addinin musulunci dole a raba gado.
Abu dalla dalla.
Idan yawanci za ki ga an yi mutuwa sai mutane su ce ai mu gado ba za mu raba ba sai nan gaba. Wasu har sai a 'ya'ya da jikoki gadon uba ya hau kan na jiko.
Sosai. Gado ya shiga cikin gado.
To wannan shine abin da za mu tattauna a yau. Saboda haka zan buɗe muku fage. Bismillah Aisha.
Ban san ko da lokacin kafin mu hawo na ji kin ce za ki karɓi baƙuncin malam. Eh, ko ba
Eh, ai muna so mu dan fara ma dan
A ɗan tauna tukunna.
eh.
tattauna don masu kallon mu su ma fahimci ma meye ma muka kawo, me yasa muka kawo maganan gado ma, meye tasirinsa a rayuwar 'ya mace.
Mm.
To ni ina so in ɗaura dai kamar yadda kika faɗa. Mana kafin mu hawo kika ce za ki karɓi baƙuncin malam, na ji daɗi. Saboda kin san maganan gado abu ne da ya ci karo da addini sosai ba kaɗan ba.
Sosai.
Saboda shi yasa za ki ga ko a kotu in an zo maganan gado ba kowane alƙali ne yake yanke hukuncin gado ba. Za ki ga ko shi ne da aiki zai nemi alfarman wani nasa wanda ya san cewa ya ƙware wajen raba gado, sai ki ga ya zo ya raba.
Gaskiya. Gaskiya.
Sai ki ga ko shi ne ma sai ki ga ya ce kai wani kuma a raba ma ki ga an koma ana cewa Ba daidai ba ne ba, a yi ta rikici da sauransu. To gaskiya dai kamar yadda kika faɗa ɗin ne, ni dai na ji daɗi ina gaya miki da za ki karɓi baƙuncin malam nan, saboda abu ne da ya ci karo da addini sosai ba kaɗan ba.
Gaskiya.
Kuma idan ni zan yi duba, gaskiya zan yi cifin ne ta harkar zamantakewar mu.
Eh, dama ai mu namu a nan kawai shine mu duba social aspect.
Yawanci za ki ga mata yawanci za ki ga mata idan namiji ya rasu ya bar musu gado, za ki ga gadon nan wani lokaci mai ɗimbin yawa ne.
Eh.
Ki ga matar bata ma san yadda za ta juya taro ya zama kwabo ba. Ga yara an mutu an bar miki, kafin ki ankara an gama cinye wannan kuɗin, kuma ke baki san yadda za ki juya wannan kuɗin ba, ko kuma wani ki ga ya lallaɓo ya zo ya aure ta ya mata wayo.
Gaskiya. Sai a shiga wani hali kuma. Ya cinye kuɗin.
To sai wannan abin da ya faru zan gaya miki, wacce na sani ne, mijin ya rasu ya bata, ya bar mata ɗimbin dukiya mai tarin yawa wanda ita kanta bata san iya dukiyar da ya bar mata ba.
Allahu
Kwatsam sai ta zo ta haɗu da cuta.
Wayyo.
Kullum na gaya miki a cikin a sai da wannan gidan ake a yi jinya, a ƙara sai da wannan ake a yi jinya, ga kuma yara ya bari tarin yara.
Allahu akbar.
To kin ga wannan a ce tana da ilimin yadda za ta juya taro ya zama kwabo, ko da 'yan uwanta ne za su riƙa juya mata. To gaskiya abu dai na gado mata suna fuskantar ƙalubale akan shi sosai ba yawa kaɗan ba.
To ni ina so in duba gado dai, ba wani alkali da ya raba gado, Allah da kansa shi ya raba gado.
Eh.
Ƙwarai.
Sosai.
Kuma duk abin da aka ce Allah ya yi babu jayayya a cikinsa.
Babu jayayya.
Babu.
Kuma rabon gadon da ake kasan, malam nasan zai faɗi kasan.
Eh.
Kasan da ake ba mace, yawanci surutun da mutane suke yi cewan ya za a ba mace kaso ɗaya a ba namiji kaza.
Haka ne.
Eh, ƙorafi.
Wanda mutane da yawa ba su gane hikimar da Ubangiji Allah ya
Ba su gane ba.
Sosai.
mana ba,
Haka ne.
Gaskiya.
nima ce ya mana. Wannan kasanki ne, wannan kuma da na kanki.
Na kan kanki.
Ba a ce komai gashi nan, in kani kike da shi zai miki a ciki, in wane zai mishi a nashi, in uba ne, ba a ɗora mun ciyarwa da komai ba.
Kuma ba a ɗora miki ciyar da kanki ba.
So abin da mutane muke so su fahimta kenan, cewa mu gata ne aka yi mace.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gwagwarmaya da kike faɗa ɗin duk ai ita ɗin ce.
Ƙwarai.
Ita ce. Ƙwarai.
Haƙƙin nan da Allah i ba mata, a ƙwata musu haƙƙin su ba tare da an duba wasu right ba, dama na wani guri.
Gaskiya. Ƙwarai.
A'a, na musuluncin nan dai shi muke magana, muke gwagwarmaya a kai, a ba mu haƙƙin da Allah yake ba mu.
A ba mu haƙƙin da Allah ya ba mu shi a rubuce, eh.
To kamar yadda Aisha take faɗa, watakila wanda suka yi rabon gadon, watakil kuɗin yana da yawa, so watakil ba ta san yadda za ta yi ta raba shi ba. Mai yiwuwa ɗaya daga cikin da za mu tambayi malam shawara yadda in mace ta tsinkaye kanta a cikin kuɗi mai yawa na tashin hankali, shin ya za ta yi ta taimaka kanta?
Malam, mune maka marhaban da samun halartar teburin mata a yau. Kamar yadda ka sani dai, shirin mata a yau dai harkan mata ne da rayuwarsu da zamantakewarsu da duk wani abu da ya shafi haƙoƙinsu da Allah ya ba su.
Na'am.
Muna maka marhaban da ka samu halartar wannan hira da za mu tattauna akan gado.
Insha Allah.
Malam, barka da zuwa filin
Barkan ku dai.
Allah ya saka da alheri.
teburin mata a yau.
Malam, barka da zuwa.
Barkan ku dai.
Yawwa.
Wato malam, muna ta murna cewa mun samu za ka ɗan sa mana haske akan abubuwan da suke shiga, suke kawo sarƙaƙiya a wajen fahimtar ita kanta rayuwar gado.
Sannun ku dai.
Don yawanci da an ce mace ta shiga takaba ko kuma yara sun zama marayu, wani zubin akan yi rashin sa'a a samu ba a raba gado daidai ba ko kuma a hana su ma gadon, sai ka ga a da suna cikin rayuwa ta rufin asiri, da an ce an yi rasuwa sai ka ga rayuwar 'ya mace ta canza kwata-kwata. Saboda haka zan buɗe mana wannan tattaunawa tamu da son ka yi bayani akan shin menene ma wato maƙasudin gado a rayuwar 'ya mace a cikin musulunci.
To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kudiki malama mai gabatarwa tana Malam Khalid Haji Tijjani Mu'azu.
Okay.
Haji Tijjani Mu'azu.
Okay, Hadi Tijjani Mu'azu.
Ba Khalid ɗin kenan?
Kadi ne aka saka.
Ba Khalid ɗin kenan.
Eh, kadi ne ina
Eh,
Eh.
jin.
Hadi Tijjani Mu'azu.
A haka ya zo min a rubuce, ina
Okay.
Allah sarki, ba su fahimta ba, eh.
jin ba su fahimta ba su ma. Eh.
To masha Allah, to na gode.
Hadi Tijjani Mu'azu ma.
To.
To idan muka ɗauki harkar mace gaba ɗaya, ku yi haƙuri, mu koma asali tun kafin shekara ta 571. A wannan lokacin Macen ma ba a santa.
Sosai.
Duk wanda aka haifa ma mace sai ita bakin ciki.
Mm.
Ƙarshe a kashe su ma, a je a dinga binne su da ransu.
Mhm. Sosai.
Kuma a wannan lokacin, ko a addinin Yahudanci ko addinin Kiristanci ko wannan ma ba su da addini, ba inda kuma ake ba ma mace gado.
Mm.
Duk ba a ba su. Saboda me? Ba sa yin yaƙi, ba sa iya kare abokan gaba, ba sa iya yin aiki.
Mm.
Duk wani abu da yaro ƙarami da mace ba a ba su. To bayan shekara ta 571, Allah cikin ikonsa sai aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shekara 40, shekara ta 600 kenan da 11 bayan haihuwar Annabi Isa.
Mm.
Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa duk duniya, cewa kowane ma addini an shafe shi.
Mm.
Kawai kowa ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallam.
Mm.
A al'ada ta Larabawa, da ya zo ga an haifi mace ana binne ta. Allah sai zo a cikin Alƙur'ani yake cewa bi ayi zambin qutilat.
Allah fitila
To wanne zunubi suka yi ake kashe su?
ya kashe su.
Akan me? Ai su ma mutane ne kamar kowa, su ne abokan rayuwa, su ne duk wani abu bai faruwa in babu mace,
Mm.
Ƙwarai da gaske.
domin ita ce halitta ta biyu ma a duniya. Da aka halicci Annabi Adamu sai Hawwa'u.
Sai Hauwa.
Lokacin ma aka ce masu tarihi suke cewa da igan Hawwa'u din sai ya kamar tafi gurinta, aka ce dakata, me sadaki?
Mm.
Girmama ta farko, ba za ka taɓa mace ba sai ka biya ta sadaki.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramin gata musulunci iwa mace ba.
Mm.
Ya hana a kashe ta, ya ɗauki ta mace ce, ita ɗan adam ce, ita kaza kaza, aka sa mata reno.
Mm.
Aka zo tafiya ce tafiya, aka ce mata maza Allah ke ma wanda ya reni mace guda uku har suka
Mm.
Ƙwarai.
girma, Allah zai sa shi aljanna.
Ƙwarai.
Aljanna ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Haka ne. Ƙwarai.
Ai an girmama ta.
Sosai.
Sosai.
Aka zo annabi ake cewa du ku koyar da mace karatu, in
Yauwa.
Mm.
ko da su koyar da rabin duniya ma.
Al'umma ƙwarai.
Sosai kuwa.
Ba gatan da ya fice wannan.
Mm.
To shikenan, mu koma kan matsalanmu, tunda kuma na maganar gado ne.
Haka.
Mm.
To shikenan, da aka zo tunda wa'ancan abubuwan mutane da wancan ƙabilu duk ba sa ba mace gado, sai Allah ya ce a'a, bismillahir rahmanir rahim, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayni.
Mm.
Allah ya nemi muku wasiya, ina tabbatar muku cewa daga yau idan mutum ya mutu za a raba gadonsa gida uku, a ba namiji biyu, a ba mace ɗaya.
Mm.
Wannan tambayoyin an daɗe ana tambayar su, me isa ake ba mace ɗaya ba za a daidaita su ba?
Mhm.
Mm.
To akwai wasu abubuwa da yawa, amma mu ɗauki misali. Mace an ce a ba ta rabi, amma ba a ba ta ta ciyar ba,
Sosai.
Ƙwarai.
ba a ba ta ciyar ba, ba a ba ta ta sitira ba, ta yi sitira ba, ba a ba ta ta sai gida ta zauna ba, a'a,
Ƙwarai.
Mm.
duk ahalinta ne za su
Wato musulunci ya yi la'akari da cewa ita mace tana da rauni kuma ba a ɗora mata haƙƙin ciyarwa, yauwa, to kaga ba ta buƙatan.
rauni ta, tunda ba ɗora mata wancan haƙƙin ciyarwa ba, ta yi wa kanta sitira, ta ba kanta gurin zama, sai Allah ya ce to shikenan ga yanda za a yi.
Mm. Gaskiya.
Haka.
Wannan fahimta ce muka yi, ba mu san kuma ma me yasa ma Allah ma ya faɗa hakan ba.
Mm.
Gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Wannan hikima ce ba mu san bi isa ba.
Ƙwarai.
Sai da haka, amma dai a hasashe na
Gaskiya ne.
Mm.
karatu in ka duba sai ga wannan dalili ma zai iya sa a haka.
Mm. Gaskiya.
Sosai.
Yanzu misali, sai mutum ya mutu, sai ya bar miliyan 3, ɗansa ɗaya, ‘yarsa ɗaya, sai aka raba miliyan 3 nan, aka ba ta ɗaya, aka ba shi biyu.
Mm.
Sai ta dawo gidansa, shi zai ba ta gurin kwana, shi zai mata sutura.
Sosai.
A nasa kason.
A nasa kasan nata ina nan, ta sai gol, ta sai fili,
I, i, wallahi.
Ta
ta
Komai ma malam.
ɓoye, ta adana abinta.
sai gida, nata ina nan ta aje.
Kuma shi ga hidimar iyalansa ma ga abubuwa a kansa da
Amma
Shi ɗauki shi ma
yawa.
duk da haka.
matarsa ɗaya da ɗansa ɗaya.
Eh.
Shi kenan wannan miliyan 2 fa shi zai iba yi mata sutura,
Mm.
Gaskiya ne.
isai mata jambaki, isai mata hoda, isai mata agogo, isai mata gwal, duk wannan a kuɗinsa zai yi.
Komai gaskiya ne.
Mm.
Sai ta girma, so ni ganta ina son ta, zai aure ta.
Lallai.
Sai ya kawo irin al'ada mu a Hausawa, sai ya kawo kuɗin zance da kuɗin waye-waye, sai ya
Mm.
Duka.
kawo 500,000.
Mm.
Shikenan sai aka zo za a yi sadaki, sai shi wanta ya ce a mu sadakin gidanmu nan sai an biya miliyan 1. Ba tana da miliyan 1.5 ba, in ta haɗa da nata fa
Mm.
Miliyan 2.5.
Haka ne, miliyan 2.5.
Biyu da rabi.
Ta fi shi a nan.
Ƙwarai.
Wataƙila shi kuma wancan hidimar da yi mata da shi da iyalinsa an kashe wajen rabin miliyan.
Nasa ya rage.
Sosai.
Ai.
Gaskiya ne.
To shi kenan sai aka zo an ɗaura aure za ta tare. Wannan sadakin fa nawa yi?
Nata ne.
Nata ne.
Nata ne.
Wataƙila ta je ta so akuya ko saniya ko abin da ta yi kiwo.
Ni dai.
Ƙwarai.
Shi kuma a kuɗinsa zai je i gado, i katifa, i
Allah
Ƙwarai.
kujera, i labule, i kafet, i firij, ya kawo TV, duk wa'annan fa a kuɗinsa wannan.
Ƙwarai malam. Ga ciyarwa
Gaskiya.
Shi kenan bayan ya gama wannan wataƙila kuɗinsa sun koma 300,000 ma ragowar duk an cinye.
na biki.
Ayya, ai.
Yo.
Ita kuma tana zuwa gidan mijinta ya mata sutura, ya bata abinci, ga gurin zama.
Gaskiya.
Kullum ita sama take kamar aluja.
Malam.
'Yar gata ce.
Wato dai mace dai in dai ta samu haƙƙinta ita 'yar
Ai yar gata ce.
In dai ta samu
gata ce a
Ai wallahi
haƙƙinta ba ma dama.
musulunci.
Sai wallahi.
musulunci yanda iyo mace gata da muna dubawa. To mace ce irin abin da Bahaushe yake cewa Allah ma kashe ni.
Wallahi. Dan daɗi ba?
Dan daɗi.
Dan daɗi, dan mace ya cewa in daɗi ya mata yawa ita ce Allah kashe ni.
Gaskiya ne.
Ya lalle ka.
To wannan ɗan takaitaccen misali cewa me isa aka ba mace ɗaya aka ba namiji biyu.
Haka.
To yau an tattara tana da miliyan 2.5.
Lallai.
Ga suturarta da yawa, ga gwal ɗinta wanta ya bata, mijinta ya ƙara mata, ga mota ya sai mata, bata taɓa ko kobo ba fa.
Gaskiya ne.
Mm.
Kuma motar in ta lalace fa shi zai biya.
To amma malam, kamar bayanin da kake yi, na san watakila waɗannan 'yan uwana da muke jagorar shirin suna da tambayoyi da yawa a kai.
Hafsa.
To, bari mu fara da Hafsa.
To Hafsa.
To malam, alhamdulillahi ya bayanin da ka mana background bayani. To amma ni tambaya na a nan ina so ne na dan alakanta shi da ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar rabon gado. A suratul Nisa,
Nisa.
No.
Nisa'i.
Nisa'i.
aya ta 13 da ta 12, Allah ya yi magana guda biyu. Na ɗaya, na 13, ya yi wa wa'anda suka yi adalci, suka yi abin da ya ce albishir. Na 14 kuma ya yi magana da zan ce kamar gargaɗi ko irin magana da kakkausan murya akan wa'anda suka ƙi yin wannan adalcin da kuma irin makoman da zai yi musu.
Adalci.
To amma yanzu kuma muna cikin wani irin zamani wanda ita 'ya mace, wala ko mata ko 'ya, idan aka mutu aka barta, ko mahaifinta ya rasu ko kuma mijinta ya rasu, sai ka ga gaskiya malam tana shiga cikin wani irin hali na ha'ula'i, wanda wa'anda suke su ne Allah ya ɗaura musu nauyin su kula da ita, sai su dinga nuna mata alfarma ma suke yi mata, suna yin wannan abin.
Gaskiya.
To shine nake so in ji, shin macen da aka bari ko ita kanta ba ta da miji, wanda dai ita ne shiz, ya zan faɗi wannan abin, ba ta da wanda zai tallafa mata, amma kuma ai Alkur'ani ya faɗi wa'anda za su tallafa mata, ta yaya har za ta sani ta samu wannan hakkokin da Allah ya bata, wanda ko mijinta ya rasu ko kuma mahaifinta ya rasu?
To akwai hanya guda biyu. Ba ta da kowa, wataƙila daga Bendel aka auro ta, ta musulunta, mijin ya zo ya mutu, duk yan uwanta sun ƙi ta saboda ta musulunta, ko ba ta iya komawa can ba. Shikenan yan uwan miji duk in wannan yayi an hana ta gadon, ai akwai hanya mai sauƙi. Wa yake raba gado? Kotu. Za ta je kotu ta yi ƙara, mijina ya mutu ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Kotun nan za ta bi duk abin da ya kamata a yi, za a bata.
Haka ne.
In ce wannan shikenan, ai kotu ita ce uwar kowa. A ba ma an yadda cewa mace tana so ta yi aure ubanta ma ya ce kar ta yi ba, ta tafi kotu.
Mm.
Haka ne.
Kotu ta zama walinta, ta zama ta ɗaura mata aure, komai za ta yi mata.
Sosai.
Haka ne.
To kuma akwai abubuwa da yawa za ta iya abin nan. Na farko ba ta da ita tambayi malamai, wasu alul ulama, in ji Malam Abdurrahman mai ahalari.
Eh,
Duk abin da baka sani baka tambayi malamai
gaskiya.
Gaskiya.
wanda suke riƙe da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kore su su gaya ma, za su faɗa ma komai.
Gaskiya ne.
Idan kuma harkan matsalar ta zo ta rabon gado, to nan kuma ba ruwanka da malamai,
Haka ne.
Mm.
tafi kotu.
To malam, wani rabon gado ne yake da rikitarwa? Don wani lokacin za ka ji an ce mutum ya mutu ya bar maƙudan kuɗi, ba amma wai gane ta inda za a raba ba. Na ce to abin da Allah shi ya ce to shine a matsayinka na mai rabon wanne ne firkitarwa?
Sannan kuma idan aka ce an shekara ɗaya, biyu, uku ba a raba gado ba, akwai kwanaki ina jin malam yana magana akai, ya ce duk abin da aka wuce shekara ɗaya, biyu, uku ba a raba ba, to an sa son zuciya a ciki. To wanne ne ya fi rikitarwa? Irin waɗannan ɗin suna cikin abin da ya fi rikitarwa, a ce akwai abin da yake da rikitarwa da ba za a iya raba shi ba a gado.
A'a, babu wani abu da ya gagari gado.
Ba gadon da ba zai rabu.
Ai sharaɗin gado a mutu a samu rayuwar wanda zai gada ɗin da dukiyar.
Ba shi ne ai. Haka, haka.
Gaskiya.
Kuma su waye masu gado? Ana yin gado da nasaba. Ka haihu ɗan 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 ɗa har zuwa kan ƙarshen duniya. Ko uba, uban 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 har kan Annabi Adamu, in ba kowa zage sai an je kan Annabi Adamu, shine mai gado.
Mm.
Ana yin kuma gado ta auratayya. Yau ka auri mace, ka mutu ta gaje ka, ka aure ta, ta mutu ka gaje ta.
Haka.
Nasaba, zawaj kenan.
Eh.
Sannan sai ka yanta bawa, ka so bawa, ka yanta shi, ya kuɗi kuma ya zo kai ne mai gadonsa. Ko ita mace ta sai bawa ya yi kuɗi, ita ce mai gadon.
To,
Wa'annan abu huɗu,
Lallai.
to.
nasaba, zawaj, itiku, su suke sa a yi gado, su ne masu gadon. Sai da akwai duk rabe-raben abubuwan da masu yin gadon da wannan. Sannan kuma ai an faɗi masu waye masu gado a maza, su waye masu gado a mata,
Mm.
A mata.
Haka.
duk akwai su a nan abu nan. In mutum yana ganin ba wani abu zai wai kotu
Eh.
Wahala.
wahala, domin kuma har yanzu mutane ba su gane ba.
Mm.
Malami yanzu ina zaune, duk abin da ka janyo ma zai fassara ma shi, zai ma bayani.
Sosai, sosai.
Amma matsala aiwatarwa sai
Ƙwarai.
Shi ne dai gaskiya.
kotu. Za ga babban malami ya zo an raba gado, masinjan kotu sai ce a algafata malam, mu ko alƙalinmu ba haka ike yi ba.
Eh.
To ya ike? Ai da kaza da kaza, wane za a bashi kaza, wane za a bashi kaza. To kana da hujja? Ce wallahi ban sani ba, haka dai na ga alƙali ina yi.
To.
Misali mutane kako abun nan, misalan wai da yawa, kamar mutum biyu ne yanzu, hajiya duk kota abun nan, sai aka tafi, mutum biyu suka tafi biyu ke, sai suka yi digiri, ɗaya akan medicine, ɗaya akan shari'a.
Mm. Mm.
Shikenan lokacin da suka fito, wacce ta medicine aka kai ta asibiti tana yi da ɗan uwanta, shi kuma sai tafi makaranta ina koyarwa.
Mm.
Shikenan su biyu likitocin tukunna, ɗaya tana asibiti, ɗaya tana makaranta.
Yana makaranta.
Mm.
Bayan shekara 10 sai aka ce ta asibitin nan ta dawo ta tafi makaranta ta koyar. Shi malamin makarantar nan ya dawo ya tafi asibiti,
Wai,
Ba zai yiwu.
tunda duk iri ɗaya suka yi.
wai.
Ita wacce ta karanta ta tafi asibitin nan tana zuwa in ta dubi lesson plan za ta iya gai. Amma shi gun da zai shiga ma ɗakin tiyata sai ma sun je ce ranka ya daɗe, akwai takalmin da ake sawa,
Ai,
Ƙwarai da gaske.
sosai, sosai.
akwai gurin da ake tsayawa, akwai abin da ake. To me hujja ka ce haka na ga likitocinmu suna yi?
Mm.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
An gani?
Gaskiya wato malam, harkar gado tana da sarƙaƙiya, don nakan ji ma malamai suna faɗa cewa su kansu alƙalan da suke rabon gado suna buƙatar ilimin lissafi sosai a kansu. To ni tambayar da nake so in daɗa ɗorawa a kai shine, da yake ilimin addinin musulunci bai daɗe da shigowa ƙasar Hausa sosai ba, daga lokacin da su ɗan Fodiyo suka yi jihadi suka jaddada kafa addinin musulunci a ƙasashenmu na Hausa, har yanzu akwai wasu wato ragowa ko kuma in ce ɓirɓishin ƙauyukan da suke rabon gado. Musulmi ne su amma ba sa rabo irin na musulunci. Kamar akwai wata baiwa Allah da take min renon yara, take ce min an raba gadon mahaifinta bayan ya rasu, amma sai aka ɗauki gonarsu ta gado, gonar da mahaifinta ya mallaka yake nomawa, sai aka raba, sai aka ba wanta. Ita kuma sai aka ce wai bishiyoyin kuka da suke cikin gonar guda huɗu wai shine kasanta na gado.
Mm.
Saboda haka duk shekara kawai sai dai ta je ƙauye a sauke kukan nan, a gyara ta, a siyar, ɗan abin da ta samu shine gadonta, amma shi gona tasa ce. Kuma na ga har yau dai akwai gado da ake rabawa sai a ce wai idan mamaci ya rasu, gidaje da filaye ba kasan 'ya'ya mata ba ne. Abin da ake ba 'ya'ya mata shine sutura, Da 'yan kayayyaki dai na gida kamar su talabijin, su kujeru, su waye, sai a ce wannan tarkacen a raba mata. Su kuma waɗannan kaya, wato gidaje, wato kadarori manya-manya, sai a ce maza su raba. Sai ga mata 10 an haɗa su a tsummo kara da sauransu, su kuma manya-manyan kadarori sai a raba maza, sai a ce ai haka. Kuma wasu san ba sa ma neman malami, kawai da ka kawai, har ma sai a ce wa a ɗauko wani ɗan ƙanwar wace ce wadda ba su ci gadon ba, sai a ce ai sun idan su ya gani, su ma a ɗan san musu wani abu.
Da ka ne gaskiya.
Ikon Allah.
Ta ai wannan na farko dai jahilci, kamar inda na faɗa.
Mm.
Kuma wannan watakila akwai wasu abubuwa suka faru mu a nan Kano.
Gaskiya ne jahili.
Kuma kafin Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ai akwai musulmai. Sai dai sai suka canja, sau koma yin bidiyoyi da Shehu izo sai yi jihadi ice ga yadda za a bi daidai.
Ya jaddada.
Yawwa. A nan Kano ne an taɓa samun sarki, Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Amin.
Sai ya ce to yanzu zamani ya yi, gida kar a bawa mace, rabanta a bata a gonaki. Ka san dalili? Dalili, in aka batta a gida sai ta ƙi yin aure, sai ta zama magajiya a gida.
Eh.
To a wannan sai yake ganin wannan ittikhafu ahadul darayni, wannan a bata gidan ta zama kanta, a bata gona.
Mm.
To bayan tafiya ta tafiya, lokacin da Sarki Murabus na ɗaya Sunusi ya zo, sai kira malamai, sai aka canji wannan dokar cewa a'a, abin da mutum ya mutu a bashi kasan da ya kamata a bata.
Eh.
Haka ne.
In ina da gida uku, a bashi biyu, a bata ɗaya. Kuma kin san shi rabon gado ai ba a yin sa sai an lissafa komai.
Haka ne.
Mm.
Sosai.
Sai sun zama kuɗi, sai a raba kuɗin. In aka raba kuɗin sai a ga to kima kaza me gidan nan miliyan 10 aka yi masa, gonan nan miliyan 5 aka yi mata, shikenan.
Mm. Mm.
In kana son gida ka riƙe miliyan 10, a bata gona.
Mm.
Tunda yanzu in ma yanzu ana wannan rabon, ai kowa sai ya karɓi gonar.
Mm.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda yanzu ai gona ta fi gida tsada.
Haka ne.
Gaskiya.
Yau aka baka gida a nan ko a State Road aka baka gida, haya za ka yi.
Mm. Haya dai za ka yi ko zama.
Amma aka baka gonar, watakila wannan gonar za ta janyo abin za ka gina irin wannan gidajen da yawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya. To.
Amma dai abin da ake so lalle a raba komai i zama daidai da in suturo ne a yi musu kima, a raba, a bashi nasa, a bashi nata.
Eh. Mm.
Gaskiya.
In gidaje ne a raba, in ma ba zai rabu ba, hawa uku ne, sai a ba ɗaya ƙasa, ɗaya a bashi hawa na biyu, ɗaya a bashi na hawa na uku.
Mm.
Mm.
To masha Allahu. Ga dai muna ta ɗiban ilimi akan harkar gado, kuma ilimin wanda yake yana da faranta rai, domin gaskiya mu yanzu mata mun fahimci cewa ai wato ba ƙaramin gata addinin musulunci ya yi mana ba akan ɓangarori da yawa da suka shafi maganar gado.
Ah, sosai sosai.
Za mu ci gaba da tambayoyinmu ga malam. Ban sani ba ko Hafsa ita ma tana da
To bari in ɗan yi tambaya.
Ya Aisha.
Ok, ko Aisha tana da.
Eh, wato malam.
Aisha da yau yajin magana take yi.
A aikin san na yi shiru ina kwankwaɗon roman ilimi ne. Shiru abin
Eh,
Gaskiya ne, gaskiya.
yana ta shiga yana ta shiga saboda gaskiya a kin san wannan abin kamar yadda na faɗa daga farko malam, abu ne mai rikitarwa.
gaskiya. Mm, mm,
Ko kasu kansa alƙalan sai ka samu ba kowa ne yake shari'ar gado ba. In kuma an yi ma sai ka ga an dawo ai ta daru. Ana ai kaza bai ba, kaza bai ba.
mm,
Dan ni bana manta akwai wani shahararren mawaƙin da na sani akan gadon gidansu, babansu yana da kuɗi sosai.
mm,
Da ya rasu aka yi ta rikici, a je a dawo, a je a dawo. Ƙarshe dai yana ba da tarihin rayuwarsa ya ce sai ya haƙura da gado, ya ce shi ya yafa nasa. Uwarsa ta yi ta bala'i tana me yasa zaka jaza min kana namiji kana, ya ce mata
Ayyo Allah.
mm,
hajiya ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ni dai wannan rikici ba da ni za a yi ba saboda su huɗu ne mata, na haƙura.
Allah sarki.
Wallahi malam yanzu ka ga yadda Allah ya ɗaukaka shi duk gidan
mm,
Da kyau.
ƙannansa a ƙarƙashinsa suke ci suke sha.
Allahu akbar.
Ƙarshe matan uban ya musu gini sun koma ciki, kuma uwarsa Allah mata rasuwa. So kaga abu ne mai rikitarwa. Gaskiya ni ina yawan jin labaran haka abubuwa suna faruwa.
Sosai.
mm,
Wato malam da kai wani bayanin ka na farko kafin mu tafi talla, abin da ya ja hankali na shine ka yi magana akan cewa ita mace Allah subhanahu wata'ala ya jaddada mahimmanci da inganci da kuma irin ɗimbin alfarma da muke samu a musulunci, wanda ita mace tana da abubuwa da yawa, 'yar gata ce.
mm,
Gaskiya.
To wani abu sai ya ja hankali na kamar haka. Wani abubuwa ne sukan iya hana gado? Duba da cewa ita wannan macen zaka samu cewa jan hankali akan mazanmu ne yanzu. Yawanci zaka ga abubuwa da an sakarwa mata. A cikin yanayin da muke ciki na rayuwar yanzu, yawanci za ga a cikin al'amuran gida kaso 100 za ga wajen kaso 50 sai ka ga mace ita take yin komai a gidanta.
mm, mm,
Na biyu sai ka ga cewa yawanci macen an sake ta, an ba ta gadon, amma na kuma an hana ta amfani da shi.
To ni abuna ya tambaya ta tafi kamar haka: wasu abubuwa ne suke hana mace ya zama na cewa ba ta da gado, kuma ta ya za a yi ta samu wannan roman da Allah subhanahu wata'ala ya bata?
Na gadon?
Eh, na gado.
To, a shari'ance abin da yake hana mace gado ta yi ridda,
Mm.
Mhm.
Haka ne wannan.
ko ta zama ba musulma ba, ko ta kashe wanda za a gada ɗin.
Mhm. Mm. Sosai kuwa.
Wannan su ne suke hana gado.
Okay.
Babu wani nau'i ya fice wa'annan abubuwan da za a ce mace ba za a bata gado ba.
Wannan abu guda biyu.
A ta
Uku.
Ok, guda uku.
zama ba musulma ba,
Ok, ta yi ridda.
Yi ridda.
mutum je auro Kirista ko ba
Eh.
Ok.
Yahudiya ya aure ta, in ya mutu ba ta gaje shi ba.
Mm.
Ok.
Ko kuma ta yi ridda, tana musulmar ta yi ridda, ta canja
Ta ce ta canza addini.
Addini.
addini daga musulunci ta koma wani addini daban.
Mm.
Ko kuma ta kashe
Mutum.
Wanda za a gado.
wanda za a gada ɗin.
Sosai.
Don wanda duk ya kashe wanda zai gada to ba zai
Bai da
Eh,
gaje shi ba.
gado.
shi kenan kuma ai.
To malam, muna matuƙar godiya gaskiya da wannan bayani.
Wanda an yi ittifaki akan wa'annan ba za su yi gado ba.
Sai kuma abubuwan da yawa malam, sai ka yi haƙuri da mu.
A ba komai.
Wani abu na daɗa tunowa, wato a zamanin nan da muke ciki yawanci yanzu dukiyar ware ta haram da ta halak ma yana da wahala. Sai ka ga mutum ɗaya ya mutu, an ce kuɗi zunzurutu ya bar biliyan, ba miliyan 1 ba, biliyan 3, biliyan 5 suna zaune kawai a banki.
Mm. Banda kadarori.
To su kansu 'ya'yan sun san cewa ba da haƙƙinsa ko kuma halak ya nemo kuɗin nan ba. Shin ya halatta dukiyar haram a gaje ta, kuma ta halatta in shi magaji ya karɓe ta? Sannan kuma again na daɗa na ga wani case shi ma an yi aure ne, amma already akwai cikin ɗan fari da aka yi auren da shi.
Mm.
Sai aka haife shi, sai aka yi maza aka yi rufa-rufa aka yi aure, aka haifi ɗan a cikin aure amma a waje aka yi cikin. To kuma aka yi zo mai gidan ya rasu aka raba gado, kuma duk da yaron aka yi shiru, kuma mutane sun sani fa aka raba. Wannan dukiyar ta halatta? Abin da yake kusan damuna shine wace kada mutum ije igadan haram bai san ya abin yake ba.
Haram ba ne.
To,
Taɓɗi.
a nan matsaloli ne guda ai biyu ko uku.
Turƙa shi. Mm.
Mutum ya ji ya ciwo haram ya mutu, magadansa ba su san haram ya ci ba. In an raba sun ci halarsu.
Masha Allah.
To suka ce idan har ka san haram ɗin ne aka baka, to ka je kai wani aiki na alheri da su.
Mhm.
A tsarkake.
Wataƙila Allah ya karɓa, wataƙila ma Allah ba zai karɓa ba, amma dai kai ka fita.
Gaskiya ne.
Ya fita.
Gaskiya ne.
An gane?
Mm.
Saboda haka idan har haram ɗin ne, wasu ka ce to shikenan, ai in ka ci kai a gurinka halak ka ci.
Gas-
Wasu kuma suka ce a in dai haram ɗin ne ka yadda haram ne, giya ike siyarwa aka raba wannan gadon, kai an baka to ka je ka bayar, kai wani abu, ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka yi waye, shi Allah kuma sai duba niyyarka.
Mm.
Gaskiya ne.
Na san akwai matar da babanta ya mutu kuma talaka ce, kuma an bar kuɗi da yawa, ɗan bendel ce.
Allahu akbar.
Ana zuwa aka mata ce a bana so.
Ayya.
Ce a to ai ta ce to ai ni musulma ce kuma ba a ce in gaje shi ba, sai da ku je ku riƙe ba ruwana.
Eh, gaskiya.
Mm.
Allahu akbar.
Tana nan kuma yanzu har yanzu tana nan teaching ta samu ma a private ma
Allah sarki.
Ayya.
take teaching ɗin da yaranta da komai.
To malam, shi baban ba musulmi ba ne?
Babanta ba musulmi ba ne, ita ai zuwa ta yi nan Kano
Eh.
Nan tam.
sai wani musuluntar da ta ya aure ta, har suka yi 'ya'ya sai uban ya mutu.
Allah sarki.
Kuma uban dama ita ike so, aka kawo mata gadon ta ce ita ba ta so.
Allah sarki. Allah sarki.
Ayya.
Aka ce to sai da ta ce a to ai ta musulma ce, kuma an ce musulmi ba zai gaji abu ba.
Gaskiya ne.
To wasu malama suka ce a'a, ai da an ci sani ta karɓa ta zo ta hidimar
Gaskiya. Addini
Ta hidima addinin
addini da shi.
da shi, eh.
Ya fi ta ban musu, don in ta ban musu kuma an samu matsala a nan.
musulunci ƙwarai.
Haka.
Ƙwarai Hafsa.
Kamar yadda ake cewa idan mutum ya mutu a kuɗinsa a banki, wannan interest ɗin kar ka bar musu.
Mm. Malam, ni nawa tambayan a taƙaice, a wani level ne ya kamata 'ya mace wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, to a wani mataki ne in ta kai a rayuwa ya kamata a bata gadonta?
In ina gurin wa.
In yana wurin ko kaman wan mahaifi ko ƙanin mahaifi, duk dai wanda
Ko wa ko uba.
Ya ajiye.
ya zama shine shaƙiƙin da ya kamata ya iya ajiye mata gado tun da mahaifin ya rasu tun tana ƙarama. Wani mataki ne idan ta kai na rayuwa take a haƙo ta karɓi wannan gado da Allah ya bata?
In dai ta ba safiya ba ce, min mara hankali ba, da ta yi al'ada ko
Mm.
Ai.
ta yi Mamanta.
Eh.
Mm.
Ta balaga dai, hakkinta ya kamata a bata.
A bata.
Tilas.
Ok, to.
Dole ne a bata hakkinta. Amma in safihiya ce sosai a riƙe mata har
Mm.
Sai ta Allah
sai an ga yadda ta zama daidai. In kuma an bata za ta je ta a banza, watakila koken take sha.
Mm.
Mm.
ai kuwa dai.
To yan uwan sai su riƙe kuɗin.
Mm.
Su ma a gurin riƙe kuɗin su ji tsoron Allah.
Yawwa.
Mm.
Wanda yake cin kuɗin maraya ba abin da yake ci a cikinsa sai wutar jahannama.
Wallahi.
Hmm.
Gaskiya.
Kuma zai shiga jahannama, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya fushi da shi.
Malam.
Gaskiya ne. To malam, bari in abu.
Mm.
Eh.
Akwai abu da ake cewa in ana rabon gado
Na'am.
Mm.
sai ka ji an ce a ware wa alkali kashi 5.
5% ne ko? Eh.
Sannan kuma kamar yadda ɗazu ta faɗa, 'yan uwa da wanda ba sa cikin gado sai a ce ganin ido su ma ɗan ba su ɗan wani abu.
Ganin ido. Mm.
Sai ka ce abinci.
To wancan a doka, a doka tamu,
Shin yawwa, eh, eh,
Mm.
ba wata musuluncin ba, doka ta
Mm. Ta ƙasa?
Ta ƙasa.
kotuna ta ƙasa,
eh,
Eh.
da ana biyan 5% in za a yi rabon gado, amma an
Okay.
daga cikin gadon.
soke ta daga cikin gadon, ba na alƙali ba ne, amma ita ma an soke ta.
Na kotu ne amma ba na alƙali ba. An soke ta, eh.
Dokar an ce babu ita.
Masha Allahu.
Kawai nawa ake biya a kotu? ₦100 ne, 500 ne, je ka biya kuɗin ƙara.
To
Wani abu in ka iba ka ba wa wanda ka cikin ma'aikatan kotu,
Mm. Mm.
in sun ci sun ci haram.
To fa.
Okay.
gaskiya ne.
To masha Allahu.
Don wataƙila akwai yara 'yan ƙanana, to su sai an tambaye su, kun yadda?
Mm.
Haka ne.
Eh, mun yadda. Shikenan, ba sai wata kuma wannan abubuwa dai Allah alam.
Lallai al'amarin gado yana da rikitarwa.
Yana da
Anta Halima tana da tambaya da take so ta yi wa malam?
na ga Hafsa ma ta ce
Ko Anta Aisha ce? Na ga dai duk kowa bakinsa
Wato malam,
kuka yi
na motsi.
ni tambaya ta ko wani abu ne da ya faru a zahiri
tunda na ga so sake yi.
Mm.
wanda aka yi shi.
Mm.
Shin ya halatta a yi wa mace aure da kuɗin gadonta? Saboda akwai wacce aka yi mata aure ne da kuɗin gadonta, da duk irin abubuwan da ta mallaka na gado aka haɗa, aka tarkata, aka sayar, aka yi mata aure.
Mm.
To sai suka zo suka sayi gida. Da aka sayi gida sai wani wanta yake cewa ai ita ba ta da gado a cikin gidan nan saboda an mata aure da nata kasan da gadonta.
Da kuɗinta. Mm.
So shin wannan yaya hukuncin yake?
To sai a tambaya nawa ne nata kasa,
To.
Yawwa.
kuma nawa aka kashe mata.
Mm.
Simple.
A shi sa tun kafin kai abu sai ka auna nawa mai mamacin nan ya mutu ya bari.
Gaskiya. Gaskiya.
10,000 ya bari. Ku nawa ne?
Mm.
Ku 10 ne. Sai a raba 10,000 gida abin da ya abin nan.
Mm.
Wato aka auna aka tabbatar haka ne, wato ya kamata kenan ita daidai ne tunda an mata aure da nata.
E, ka'ida dai dama ai ita ya mace kamar da musulunci ya mata.
Mm. Mm.
In ubanta baya nan, wanta kaninta yana da hali yi mata. Amma in ba za su iya ba fa, ko kanin uban ko wan uban in ba za su iya ba, sai kuɗin gadonta, sai a ga nawa ne kuɗin gadon. A miliyan 10 ne kuɗinta da ta gada. Shikenan a ɗauki miliyan 9 a mata aure. In an tashi ma ka ai almuzazzaranci.
Gaskiya.
Duk wancan abubuwan da ake yi su gado su katifa wai dole ne?
A'a.
An ce ma sai ka yi? Ai muna ganin a Saudiya in za ka auri mace sai ka kama gida, kai mata gado, katifa, komai haka
Gaskiya.
Gaskiya.
za a kai ta rabbana atina da kai sai zanin jikinta.
Gaskiya. Mm.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Sai da haka amma al'ada ta bahaushe shi ya sai kai wannan ka wahal da kanka, wai a zo ana cewa ana neman taimako in baka da shi. Kai zo malam, kana son yarinyar nan?
Mm.
Eh, to ba mu da kuɗi. Ba ku da kuɗi?
Gaskiya.
Kuma gaskiya.
Eh, ba mu da kuɗi.
Mm.
In za ka iya, in ba ka iya ba, tabarma muke da ita za mu kai ma.
Gaskiya ne
Shikenan.
Shikenan.
malam, wallahi haka ne. Mu muke ɗaukan abu da zafi.
Malam, alhamdulillahi addinin musulunci ya sauƙaƙa mana komai.
Mm.
Sosai ku.
Mm.
Duk wani kurɗa-kurɗa da a'a an yi kaza ba a yi ba da duk muke samu a cikin rabon gado, abu ne da mu muke jawo kanmu a bisa ƙin bin
Mm.
Umarnin Allah.
wannan dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya riga
Mm.
Shimfiɗa mana.
ya shimfiɗa mana. To amma ni abin da nake so in ɗan sani a nan shine mutane da yawa malam idan aka yi rasuwa yanzu da zarar mutum ya ambaci gaskiya ya kamata a raba gado sai a mishi ca. A ce yaushe ma baba ya rasu ko yaushe ma kawu ya rasu ko yaushe mama ta rasu, irin wannan abin.
Mm.
Sai ka ga wa'anda suke su ne elders a gidan su ne za su hau su hakikance kamar wani kujerar sarauta, sai abin da suka ga dama suke. In ma aure kake so ka yi sai a yi maka aure, amma fa ba a raba gadon ba, sai a ce amma duk abin da kake so za a yi maka, wai dan saboda kar kai ya rabu.
Mm.
Bayan kuma duk wanda yake da ilimin addini ya san cewa a cikin Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa in har kuna tunanin raba gado shine rabuwan kai, to a'a, raba gadon ma shine kawunan ku zai haɗu.
Of course.
Mm.
To me yasa mutane suke wannan? Kuma wa'anda suke yi malam so nake a shawarce ka ƙara Musu gargaɗi akan cewa dole fa wannan rabon gadon sai an yi shi, ko an ɗauki shekaru ba a yi ba, in dai ana son a samu zaman lafiya dole sai an koma an yi wannan abin da tun farko aka ƙi idan ana tsoro wai kar kai ya rabu.
Mm. Mm. Mm.
To ai dama in dai ka ƙi bin umarnin Allah, shikenan sai ka faɗa rami.
Yawwa. Shikenan.
Dole
Haka ne.
Ai abin da aka ce kawai an mutu, yau ya mutu mai gidan,
ka gama duniya. Mm.
Mm.
ce to yayi wasiya, eh yayi wasiya a gina mar masallaci na miliyan 100.
Mm.
Mm.
Shikenan, shi kuma dama ina da wajen tiriliyan 20 ma.
Mm.
Hmm.
Ci to shikenan a ware. Sai mai ana bin sa bashi?
Mm.
A'a, ba a bin sa. A duk mai bin sa bashi ya faɗa. A'a, mu muna bin sa bashi.
To.
Na ga kes ɗin da aka yi, ana bin sa 600,000. Ita babbar ita ta ce to ba za a raba gado ba, a tafi kotu a yi ƙara.
Mm.
Aka je kotu aka yi ƙara cewa babanmu ne ake bin sa 600,000, amma bai bar komai ba sai mu sai gidansa.
Mm. Mm.
Aka wa gidan kima 300,000.
Sarki. Wayyo.
To a wannan lokacin alƙalin Allah saka mata da alheri sai ce to shikenan a kira duk masu bin sa bashi.
Mm.
Duk ga su, ya ce to ga abin da aka samu 600,000 ake bin sa, kuma gashi abin nan.
Mm.
A shawara shi alƙali ce zan ba ku shawara, in kana bin naira 10 a baka naira 5, 300 nan du a raba mutane.
Eh.
Mm.
Mm.
In sun ga dama kuma sun yafe masa su suka yi, in ba su ga dama ko in kun samu wasu kuɗin ku zo ku bayar.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Suka ce duk sun yadda.
Mm.
Shi wanda yake bin kuɗin da yawa da aka bashi rasu rabin sai ce to ya karɓa, amma alƙali dan kai daɗe abin da za a yi wannan kuɗin su na ba wa yaran kyauta,
Mm.
Allahu
dan ban
Allah sarki.
akbar.
taɓa ganin an yi haka ba, amma ni ko ban yadda su ce sun biya bashi da shi ba.
Allahu akbar.
Mm.
Eh.
Eh, gaskiya.
Ya ba su a lokacin 100,000 ne ko 150 ya ba su suka abun nan, kuma ya ce ragowar na yafe masa.
Mm.
Ci tukuna.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mm.
Amma akwai wanda ake zuwa ma gadon wani ce ala gafata malam mu a ba mu gadon mu ko tunda shi ya ci in ya je can ya
Mm.
Sosai, ƙwarai, ƙwarai.
biya su. An yi haka da yawa.
Inna lillahi
Gaskiya.
Na ji malam ma ya faɗa
inna lillahi wa inna
To,
kwanaki sosai.
ilaihi.
masha Allahu, wato shi maganar gado ina gani ko da za mu ƙara wata awa bai
Gaskiya.
Ba za a gama shi ba gaskiya don muna da tambayoyi da yawa.
ci gaba ba za a gama shi ba. Sai dai kuma alhamdulillahi mun ɗan taɓo abubuwan da suke mana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman suke ba mu ƙalubale a rayuwar 'ya'ya mata.
Mm.
Mm.
Yanzu kuma mun zo gaɓar da kamar yadda aka saba a shirin Mata a Yau, bayan mun tattauna kuma mukan ba da shawarwari wanda muke ganin za a iya kuɓutar da mata da suke cikin wato ƙangin wahala da ta shafi gado. A cikin tattaunawanmu yawanci mun fito da matsalolin kuma malam duk ya fayyace su.
Mm.
Sai in kuka duba sai ga ai ba ma wai matsala ce ta gadon kansa ba, Allah ya riga ya kasa abin shi kuma komai an riga an yi shi daki-daki.
Mm-mm. Ya gama abin shi.
Amma matan da suke fuskantar ƙalubale ko a ce ba za a raba ba, ba ka da yadda za ka yi. Wane shawarwari kuke ganin za mu ba da? Anta Halima, bismillah.
To, alhamdulillah, ai da abin da ya gagare ka ai bai gagari doka ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Mm.
Tun da dama gashi Allah ya riga ya raba.
Mm.
So idan duk inda mace ta samu cikas ko ta samu wato zalunci, an zalunce ta, to sai ta tafi gurin alkali ta je ta kai ƙara.
Mm. Mm.
Idan ta je gurin alkali ta ce gashi gashi, to in Allah ya yarda za a bi mata haƙƙinta.
Mm.
Tun da dama ai ɗaya daga cikin hanyoyin da muke bi na a samu matsala ai kotu ne.
Ƙwarai kuwa.
Ka je ba ka kotu ba, wajen shari'a a je a kai a je a kai ƙara, kuma a nan kotu za ta bambanci
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
insha Allah.
To alhamdulillah, Anti Hafsa.
Ni ma dai shawara na baya wuce ya maganan da na yi kafin wannan lokacin, yanda dukiya na Allah ne, Allah shi yake ba wanda ya so kuma a lokacin da ya so.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sannan kuma dukiya baya zama na gado sai in har wanda yake mallakan wannan dukiyan
Ƙwarai da gaske.
Mm.
baya raye. Su kuma wa'anda su ne a haƙo su gaji wannan dukiya, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya raba abin shi.
Mm. Mm.
Saboda haka shawara na shine akan duk wanda wani nashi ya rasu kuma da yake da a haƙo yayi wannan gadon, shine a nutsu a yi abin da Allah ya ce a raba gado.
Mm. Mm.
Don koma ba a raba ba aka ci gaba da rayuwa a haka, daga baya sai an ƙara dawowa an yi wannan rabon, shine za a samu maslaha.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
Aisha.
To, shawara na baya wuce kamar haka, wato shi dai gado abu ne da kowa riga da ya sani a rabe yake, a ajiye yake, kawai ɗauka za ku yi ku bi yanda Allah ya ce daki daki ɗaya bayan ɗaya.
Mm. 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 Mm.
Sannan na biyu kuma mu mata Allah ya mana gata, Allah ya muhimmanta mu, Allah ya daraja mu.
Mm.
Idan aka bi wannan process ɗin kuma insha Allahu za a dace.
Mm.
Sannan na uku, kamar yadda muka jaddada, kamar yadda malam ya faɗa, Idan kika tsinci kanki a cikin wannan matsala, shine ki nemi malamai wanda kika san cewa za su yi miki adalci da kuma mahukunta wanda kika san cewa za su yi miki adalci. Kuma idan kika samu haka, bayan an baki gadon ki, ki nemi yadda za ki juya shi yayi wa naki amfani kuma yayi wa addinin Musulunci hidima. Ni wannan shine shawara na a taƙaice.
To malam, kafin mu rufe shirin, muna so kai ma ka ba mu shawara akan rayuwar ya mace, me ya kamata ta yi game da gado.
To, ai shawara ba ta fice abu guda biyu ba.
Mm.
Na farko, da yi tsanani ta tafi kotu.
Mm.
Idan aka je kotu an yi mata ba daidai ba, ta tafi ofishin garin dakadi ko chief rijistara ko chief joji ko darakta.
Mm.
Akwai darakta musamman da aka ajiye shi don kula da irin kotunan da suke yi.
Eh.
Akwai inspectors da yawa. Duk abin da kika je kotu ya miki ƙaiƙayi, ba ruwanki da kowa, tafi shari'a court of appeal, sai ki complain, za a wannan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ƙarshe, mu ji tsoron Allah.
Mm.
Shike.
Duk abin da za mu mu ji tsoron Allah.
Ƙwarai.
In muka ji tsoron Allah, Allah zai ba mu mafita.
Mm.
Amma duk wannan bala'in da muke ciki, mun wa Allah ne mu ne masa gashi nan gashi nan mu ba wannan ba.
Gaskiya. Mm. Ƙwarai,
Wallahi.
Amma in baka yadda da Allah, muka ji tsoron Allah, to in Allah da za mu samu mafita.
ƙwarai da gaske. Mm.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu
Gaskiya ne.
Mm.
makharaja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Ƙwarai. Mm.
Assalamu alaikum.
To, malam, muna matuƙar godiya da ka samu halartar wannan
Alhamdulillah.
Gaskiya.
teburi namu kuma ka tattauna wannan al'amari mai sarƙaƙiya da kuma saka mata a cikin damuwa. Allah Ubangiji ya saka da alheri ya maida ka gida lafiya.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Amin, amin.
To malam, godiya muke.
Masu kallon mu,
Malam, godiya muke.
To mun gode,
Allah ya saka da
Gode ƙwarai.
na gode, ni ma na gode da kuka gayyace ni.
alkhairi. Malam.
Yawwa.
Masu kallon mu, kun ga dai yadda tattaunawar mu akan maganar gado ta kasance da kuma irin shawarwarin da aka samu, waɗanda insha Allahu idan an yi amfani da su da kuma wasu wanda kuma kuka yi tunani, na san za a samu mafita kuma za mu samu al'umma ɗayi ba, wato mai inganci. Yanzu mun zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani mako in Allah ya ƙara sada mu a shirin Mata a Yau. Daga gare ni Binta Suleiman da kuma
Aisha Umar Jajere.
Hafsa AB Hamza.
Halima Ben Umar.
sauran ma'aikata wanda suka taimaka wajen kawo wannan shiri akwatunan talabijin naku, nake ce muku bisalam.
Bisa.